Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu yi samu muna muku fatan alheri. Wannan bidiyo kuma na share da lakin. Kwanakin ga dai kowa yana ta faɗin albarkacin bakin shi, cece kuce yayi yawa, ana ta muhawara akan maganganun da Idris Madaki yayi dangance da ta'addanci da suke yi a jamhuriyar Nijar, da kuma zana sunan wasu mutane daga cikin ta'addancin da suke na cewa wanda suke ba su gudunmuwa. To akwai mutane da sun ka bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, sun kai maganganu dangance da shi wannan magana da Idris Madaki, wanda suka ce Idris Madaki ya yi kuskure, kuma duk abin da ya faɗi abu ne wanda an tsara shi, wanda an tsara domin a yawo da hankalin mutane, wanda dama ita ƙungiyar su Idris Madaki an kafa ta tun kafin Bazoum ya zaka bisa karagar mulki. Sai kuma mutane sun ga Idris Madaki ya zaka yana zana sunan mutane, daga ciki har da ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum Salim, ya zana da cewa suna daga cikin wanda suke kama musu. Kuma Idris Madaki ya yi magana wasu ƙasashe maƙota wanda suka ce za su tallafa musu da motoci da kuma sojoji na haya domin su yaƙi gwamnatin jamhuriyar Nijar. Wanda ƙasashen da ya faɗi bai faɗi sunan wata ƙasa ba, kuma har ya ce akwai wata babbar ƙasa wadda tana da arzikinta a cikin Nijar wanda ba su arzikinta ya lalace. Kenan ita ce ta nemi su mai dalili da su magana su musu Idris Madaki magana a sasanta da su kawo hari domin ga su ɓata musu dukiya. Ita kuma ƙasar, wannan babbar ƙasar, bai bayyana sunanta ba. To abin da ya wanda 'yan Nijar da dama suna aza aya tambaya a bisa gare shi na cewa su wannan ƙasashe da Idris Madaki ke faɗi maƙota na jamhuriyar maƙota ga Nijar, kuma bai faɗi sunan wannan ƙasashe ba, da kuma babbar ƙasar da adda arziki a cikin Nijar wadda ba ta son a ɓata mata arzikinta, duk bai faɗi ko wace ƙasa ce ba. Yadda mutane suke kallon wannan magana da Idris Madaki ya yi tamkar abu ne wanda kamar wasan kwaikwayo ne aka yi, wanda mutane da dama sun ce abu ne wanda an tsara shi domin a ɓata ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum suna da iyalin shi da duk kuma ƙabilu wanda sun ga zamanto irin nasu Muhammad Bazoum, a ɓata musu suna a maida su 'yan ta'adda, wanda kuma ba magana ba haka take ba. Abu ne wanda an tsara shi. Yanzu dai za mu buga muku muryoyin jama'a da dama daban-daban wanda sun ba da ra'ayukansu akan wannan diba da Idris Madaki ya kawo, wanda ya faɗi ra'ayin shi, wanda kuma ya faɗi sunan wani groupe Debout Niger, wanda ya ce cikin wannan ƙungiya, cikin wannan group an kafa wannan ƙungiya ta APL wadda Mahmud Sala yake jagoranta, kuma ya faɗi shekarun da ita wannan ƙungiya ta yi kafin Muhammad Bazoum ya zaka bisa karagar mulki akan wannan ƙungiya. Kuma ita wannan ƙungiya an kafa ta ne domin ai adawa da gwamnatin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu, an kafa wannan ƙungiya. Kenan ƙungiya ce wadda daɗaɗɗar ƙungiya ce, ba yanzu ne ba, kuma an yi abubuwa da dama cikin Nijar wanda wannan ƙungiya ta ɗauki alhakin yin wannan abubuwa. Tun da lokacin da an kai ta ƙone-ƙone ana ƙona makarantu duka, Idris Madaki ya yi magana a can watannin baya inda ci ƙungiyar su ce ta yi aikata wannan laifukan domin suna adawa da gwamnatin Alhaji Isu Muhammadu, domin su ɓata ma mulkin Alhaji Isu Muhammadu suna. To ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi.
En plus, c'est visible, c'est lisible, abin da muka lire kenan. Ni tun wanda ya mutu tulo dan Bazoum da nan ni ce to c'est clair. Tun wanda an ga mutu tulo dan Bazoum ya sa ciki. Kenan la cible wanda aka sa ya atteindre duka dai Bazoum. Eh, c'est ça. Kuma an san wanga lavage de cerveau na on lui a dicté tout. Question comme réponse, tout a été dicté. Ah, ba yaran muke ba. Ah, ba muka gani ana abin nan ba. Eh, ita dai gaskiya ɗaya ce. Ƙarya kuma kudin lokaci na tana da ƙarshe. Eh, in mutum ya shi na tsaya bisa gaskiya tsayan kun bai tsaya kuma ai ta turne turne, amma wata rana gaskiya tuwa za ta yi. Ai wannan question réponse kuma ga RTN an kasa. RTN Madaki. Vraiment c'est
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai ga dai gaskiya nan ta fara yadda. Tun ba zo ko ina ba. Yan Front Patriotique de Libération, abokan shi Madaki, Idris Madaki, wanda ya ta harkar comedy, ga dai abin da sun rubuta na bisa shahin su na Facebook. Sun ce le scénario de la nouvelle scène de comédie de Madaki a bel et bien été écrit par la DGSI. D'après nos indicateurs, il devait nommément citer le soutien du président Bazoum pour les impliquer dans la rébellion. Madaki a mis quelques jours pour être apte à entrer en scène.
Amin wa alaika salam wa Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan wani gida mai albarka, barkanku da asuba, barkanku da safiya, da fatan dukkaninku kun tashi lafiya. To, masha Allah, dan uwa Malam Ahmad, ka ce na yi wa Malam Suleiman wankin babban bargo ban raga masa ba, na tsaye shi daga sama har ƙasa. Don haka kai ka zo tambaya ne da in baka hujja. To ni ai babu wata hujja da zan baka, illa dai abin zan iya gai na iya gai. Da magana cewar in kun kawo mana hujja, gamsasshiyar hujja, ba surutan da sauran yan uwa suke yi ba. Hujja muke buƙata, mu ga takamammiyar hujja. In mun ga takamammiyar hujja, to alhamdulillah, watakila za mu iya ɗaukan kalamanku. Kuma an ce gaskiya ko daga bakin shaida ne ana ɗaukan ta. Magana ta gaskiya kenan. Wannan shine abin da zan sanar da kai. Amma wannan harka ta comedy, harka ta comedy, a mu maganar gaskiya ba mu yarda da ita. Wannan shine magana abin da nake so ka gane kenan. Dan haka kai ma ka yi haƙuri, tuntuɓe da dungushi. Kai din ma dai abin da na gaya wa Malam Suleiman haka zan gaya ma. Kai ma wani maganganun da ka faɗi ka dabka ƙarya. Ka dabka ƙarya, tumbur ƙaryar ka ko riga ba ta da ita. Gara ta Malam Suleiman ma tana da riga. A nan ka shayo ta. Gashi nan na yanko maka abin da Madaki ya faɗi akan shi Mai Dalili. Wanda ku dai Mai Dalili ya tsone muku idanu, ku rasa yadda za ku yi da shi. To ai ku sani bayan Allah ne suke biye da Mai Dalili. Saboda ai kun riga kun san Mai Dalili gaskiya ce yake kai, amma kun binne ido saboda ku ba adalai ba ne, ba masu san adalci ba ne. Abinda Madaki ya faɗa, ya ce akwai wata babbar ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji a duniya, babba ce sosai, tana da kadarorinta a jamhuriyar Nijar. Wannan ƙasa sai ta biyo ta hannun Mai Dalili, ta gurin Mai Dalili. Mai Dalili ya yi magana da su akan cewa kal a taɓa kadarorinta, za a ba su ɗumbin kuɗaɗe, za a ba su miliyoyin kuɗaɗe, cewar kal a taɓa kadarorinta a cikin Nijar. Ya ƙara da cewa ita wannan ƙasa a game da abin da ya shafi gwamnati, ita ba ruwanta da rikicinsu da gwamnati, ita ne ga abin da take buƙata. Abin da ya faɗi akan Mai Dalili. Kenan kaga bai ce Mai Dalili ɗan ta'adda ne ba, bai ce Mai Dalili an ba shi kuɗi ta hannunsa sun karɓa sun kai hari wani wuri. Ga abin da ya faɗa ko ga inda mai Madaki ya gayi nan, ga saƙo na minti 16 nan, kar ku ce gutsiriya ne na daidaita murya. Saboda ka fara cewa irin sa Aliman zuwa shi an yi magana sa iya yin muryar mutum. A'a, tsoron Allah mu har yanzu yana nan. Ba mu wa al'umma bakal adawa irin taku ba. Abin da muke so kuma ku gane, amma duk abin da ka faɗi akan Mai Dalili ƙarya kake, ka luka ƙarya, ƙaryar ka ko riga ba ta. Kuma ka ji tsoron Allah matsayinka na malami. Ni abin da ke bani mamaki, ni wani ilimin naku da irin ilimi ne, wallahi ilimin ku zai tafi a banza, zai ba hazo, saboda ba ku da tsoron Allah kwata-kwata. Kuma wallahi Mai Dalili nan gani nan bari. Da kai magana ya salansi mai girma shugaban kasa, ba za ka yi na hannun uwayen gidanku ko? Iya hannun uwayen gidanku ko? Abin da ko ga dama ai sai ku yi. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Kai Allah ɗaya bai muku albarka wallahi. Wallahi ba ku da albarka wallahi lazim. Wallahi ɗaya babban albarka ne ku. Hujja ta ita ce, kuna masanan Qur'ani, kuna masanan hadisi, malamai, amma mu almajirai mu riƙa kira da ku ji tsoron Allah kenan. Kaga ya zamanto akar zaman ƙarshen duniya kenan. Wallahi summa tallahi. Wannan shine magana. Madaki ya fasa kwai, ai babban kwan ma zai fashi. Kuma wallahi Mai Dalili nan gani nan bari. Da kai magana ya salansi mai girma shugaban kasa, ba za ka yi na hannun uwayen gidanku ko? Iya hannun uwayen gidanku ko? Abinda ko ga dama ai sai ku yi. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Kai Allah ɗaya bai muku albarka wallahi. Wallahi ba ku da albarka wallahi lazim. Wallahi ɗaya babban albarka ne ku. Hujja ta ita ce, kuna masanan Qur'ani, kuna masanan hadisi, malamai, amma mu almajirai mu riƙa kira da ku ji tsoron Allah kenan. Kaga ya zamanto akar zaman ƙarshen duniya kenan. Wallahi summa tallahi. Wannan shine magana. Madaki ya fasa kwai, ai babban kwan ma zai fashi. Babban kwan ma zai fashi. Wannan shine magana. Yawwa, babu inda ya fasa kwai. Ya yi maganganu wanda mu muna ganin rubuta masa akai. Kuma mun kalli yanayinsa ba mun ga ba a cikin aminci yake ba. Wannan shine. Wallahi ku ɗe babban albarka ne wallahi. Ba ku da mutunci. Allah sawaka.
Ka turo cikin wanga group, kuma a gaishe yaranku da ƙoƙari 'yan YouTube. Na ga suna ta yaɗawa cikin group na malamai, group duk da nake ciki na ga sai turawa ke yi. To alhamdulillahi, ku koma in gurin da Madaki ya yi magana akan Mai Dalili. Bai ce Mai Dalili ɗan ta'adda ne ba. Ya ce akwai wata ƙasa da dukiyarta da kadarorinta cikin Nijar, kuma ba su so a taɓa musu dukiyoyinsu, a ɓata musu dukiyoyinsu. Sai suka biyo ta gurin Mai Dalili akan ya yi wa su Madaki magana cewa a yi magana da su, abin da suke so a basuwa, kar a taɓa musu kadarorinsu. Sai ya ƙara da cewa game da maganar sojoji da tukulutun Nijar, ba ruwansu da wannan. Wannan shi muka ji a cikin wannan fira da aka tattauna da jekada yi kan 'yan jaridu ɗin nan, ko ba haka tunda ba ɗan jarida ba ne na Télé Sahel. An yi program, an ɗora logo ɗin Télé Sahel, wannan kuma su suka san menene tsakaninsu. Amma dai wannan magana, ka koma ka sha tuwo, matarka ta ɗirka maka abinci, ko gidan ƙaramar kake ko gidan babbal, su baka tuwo ka narka, ka fidda kwanda hassada ta Mai Dalili. Ka saurara da kyau, ka baza kunnanka, babu inda aka ce Mai Dalili ɗan ta'adda ne. Shi dai ya riga ya faɗa cewa akwai wata ƙasa, gangarumar ƙasa, tana da kadarorinta cikin Nijar. Suka biyo ta gurin Mai Dalili, an musu tayi da maƙudan kuɗi akan kar a taɓa musu kadarorinsu. Sai aka ƙara gaba ya ce game da bikon Allah da zan yi ƙoƙari, bari ma takaita wannan audio, zan yi program sai in yanko iya wurin in buga duniya duka ta saurara. Kenan kaga bai ce ba muna tare da Mai Dalili, Mai Dalili iya ba mu kuɗi, iya kaza, iya kaza. Kuma wannan azarce ta kama ku. Ni yanzu tambayar da nake a gare ku tun a jiya nake tambaya, kun ki ku bani amsa. Na ce a zamanin Isuhu, daga Inates zuwa dukkan barambarama da aka yi, ba mu je 'yan ta'addar wata ƙasa ba ne, 'yan ta'addar ne a cikin ƙasar Nijar. Ko Madaki da bakinsa ya gayin cewa su ne suka addabi zamanin mulkin Isuhu har zakowar zamanin mulkin Bazoum. Suka yanki wani lokaci sai da aka zauna da su, aka sasanta da su. Ko Madaki ya faɗi a cikin wannan bidiyo da kwaturo, ya ce sun ajiye makami zamanin Bazoum, an sasanta. Allahu akbar kabira. Ka gane?
Assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wuni da kowa, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wani abun dariya da wani abubuwa da yake faruwa ga wannan gwamnatin tamu ta Nijar da kuma 'yan fim ɗinta wanda ta ɗauka, wanda an ɗauke su ne daman don su yi wasa da hankalin mutane, don su nuna wa mutane har yau zargin da ake yi wa Bazoum. An yi zargin duk wasu hanyoyi da za a bi wanda za a samu Bazoum da laifi, an neme su an rasa. Shi ne aka ƙirƙiri ƙungiya ta su Madaki, kuma da suka ƙare aikinsu, kwantara ɗinsu da ta ƙare, shi ne suka dawo da makaman da aka ba su. Kuma yanzu aka fito, ya fito yake wani surutu na ba gaira ba saba, wani zance na mai hankali kawai. In ka kalli idon Madaki ko ka kalli ba ko ka kalle sa ko ka saurare shi, magana da yake, ka san kawai magana ce ta fim. Wallahi da maganar Madaki da fim duka uwarsu ɗaya ubansu, kai ƙara ma fim. Wani wurin zai baka dariya. Wani abun kulle kai da ka zo ka Madaki, ba yau ba mu mun san kai maƙiyin Bazoum ne, ba yau ba, ba yau ba ne. Saboda kuma mun san ƙabilarka, kai wane ƙabila ne. Daman ƙabilar ku da ta su Bazoum ba sa shiryuwa. Mun san ko kai wane ne, mun san kuma ƙabilarka. Kai baka isa ka zo ka mana wannan fim ɗin ba. In har yau a ce maka yau ɗan gidan Muhammadu Bazoum zai ɗauki mutane ya mai da su 'yan ta'adda ko da sauransu, ai ba irin ka zai nema ba.
Daman kai mutum ne wanda kai ba Nijar bace ba a gabanka, ba kuma wani abu ba ne a gabanka, har ma shi ne yasa aka samu damar da aka ɗauke ka kwantara, yanda za ka fito ka yi yanda za ka yi ka ɓatawa Bazoum suna, ka yi yanda za ka yi a biyo wasu hanyoyin da za a iya wulaƙanta Bazoum ko kuma wani meye da sauransu. Duk wani abubuwa da kuke yi, duk wani mai hankali ɗan Nijar, billahi lazi la ilaha illa huwa, yana kallon ku, yana kuma shi yasa da kake gani har yau ni ban taɓa ɗaukan hoton Madaki na sa shi a wayata ba. A kowane lokaci, lokacin da yake ihu ma na magana wai shi su suna yin wani abu dan a saki Bazoum ko me da sauransu, na rantse da Allah a wannan lokacin ma ni Madaki mugun ƙona mun rai yake. Saboda ni na san ƙabilar su, na san su waye su. Kuma a lokacin ma maganar da yake, a lokacin magana da Madaki yake, kaga ya zo ya yi magana ya ce wai su wannan sansanin su ma ba ma a Nijar suke ba. Suna ina? Suna wata ƙasa maƙwabciya, Libya ko Alger ko Mali ko Burkina Faso ko a Chad suke. Wanda bai Nijar, har yau ne aka ce maka mutumin da bai Nijar ba shi da jirgin sama, motoci ne ke gare shi, duk jami'an tsaron da muke da su a wannan yankin da sauransu, aka ba su dama suka zo suka fita daga waccan ƙasa da suke ciki, wanda yake magana a wata ƙasa maƙwabciya, suka tako suka zo suka yi tafiya, su ne har suka zo dab da Damagaram, suka zo suka kawo hari. Kuma harin wannan dama yadda suka sa rana suka faɗa ga lokacin da za su kai hari, ga ranar da za su kai hari, babu wani mataki da aka ɗauka. Tun daga nan wallahi na san harkar Madaki da sauran wannan jama'a da suke magana, wallahi na san fim ce, wallahi na san ƙirƙirar ta ne aka yi. Kuma ƙirƙirar ta da aka yi, an ƙirƙire ta ne kawai saboda dole dole duk ta wace hanyar za a bi a raba Bazoum da mutanen da suke son sa, a raba Bazoum da mulki, ko kuma kar wani ƙabilar Bazoum ko ɗan uwan Bazoum ya fito ya ce yana buƙatar mulki. Shine dole dole aka fito an ɓata shi, a ɓata mai suna, a ɓata wa 'ya'yansa suna da sauransu. Kaga yanzu menene ake nuna mana? Ana cusa wa ɗan Nijar kar ya yarda da wa'innan ƙabila kamar ƙabila ta Bazoum. Kar ma yarda da ƙabilar shi, ba ma wai shi ba ma, kar ma yarda da ƙabilarsa. Ana nuna mana 'yan ta'adda ne. To mu mun san wannan magana wallahi fim ne. Wallahi wannan magana ta masu da Madaki da dukkan bindigogi da suka riƙe da sauransu, wallahi ƙirƙirar ta aka yi. Kuma dukkan yawancin ma wanda ma suka zauna a cikin wannan ƙungiyar da sauransu, wasu ba su ma san yadda ake ma amfani da bindiga ba, kawai an ba su riƙe ne ana ɗaukan su a bidiyo, ana hoton su. Ƙirƙirar su aka yi don su zo su ɓata wa Bazoum suna, su ɓata wa danginsa da iyalansa da ƙabilarsa suna. Kuma an yi hakan. Jahilai dabbobi wanda ba su san ba me suke yi, sun ɗauki wannan abun gaskiya ne. Mai ilimi ɗan Nijar wanda ya san me yake, ya san wannan abun, billahi in ya kalli wannan fim ɗin ya san ƙirƙirar wannan abun aka yi, kuma haifar da shi aka yi kawai domin a bugi ƙwaƙwalwar 'yan Nijar, a cusa musu tsanar Bazoum ko kuma meye da sauransu. Yanzu kaga duk abun da Muhammadu Isu ya, ba ma magana Muhammadu Isu yanzu ake yi ba fa, kawai magana ce ake akan Bazoum. Duk wani abu da aka yi magana kawai ake akan Bazoum da iyalansa da kuma ƙabilarsa. To insha Allahu Bazoum Allah zai kare shi, kuma yana ci gaba da kare shi, saboda abun da aka so a kashe shi tuntuni Allah bai yi ba. Kuma insha Allahu Bazoum Allah zai kare shi, kuma yana ci gaba da kare shi, kuma zai kuɓutar da shi daga halin da yake ciki insha Allahu. Wannan menene ake cewa matakin nasarori ne ga Bazoum, wallahi tallahi matakin nasarori ne duk wannan abubuwan da suke faruwa insha Allahu. Wataran kuma za a ji daga bakin Bazoum insha Allahu in dai muna nan a raye.